Cosmos Doka.
Cosmos Doka. Number one.
Dosa Dynamic.
Dosa Dynamic 2.
An kammala shirye-shiryen fara gasar cin kofin zaman lafiya da haɗin kai ta ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa ta shekarar 2026 tare da haɗin gwiwar hukumar ƙwallon ƙafa ta Kaduna ta Arewa. Ana sa ran sama da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na matasa 64 daga gundumomi 12 na ƙaramar hukumar za su fafata a gasar, wadda za a gudanar ta tsarin kifa ɗaya ƙwala. Da yake jawabi yayin gudanar da bikin fitar da jadawalin wasannin a sakatariyar hukumar, shugaban karamar hukumar Muhammad Gambo ya bayyana cewa an shirya gasar ne domin ƙarfafa zaman lafiya, haɗin kai da kuma nuna goyon baya ga ci gaba da mulkin Bola Ahmed Tinubu da Uba Sani a wa'adi na biyu a zaɓen 2027.
Kuma sai an dinga haƙuri da juna. Haƙuri ake yi irin wannan abu, dan wani lokaci ba za ka samu abin da kake so ba, wani lokaci kuma za ka samu. In baka samu abin da kake so ba, what do you do? To dai wurin deliberation ɗin, ba an mai da zuciya nesa ba, zai ga za a samu matsala, ko ba haka bane? So a yi haƙuri, insha Allah. Bari mu mun gama duka primaries ɗin da formations ɗin, we will sit down with him to discuss how we forge ahead, insha Allah.
Manyan baƙin da suka halarci taron sun bayyana gasar a matsayin wani muhimmin shiri a daidai lokacin da ya dace, tare da yabawa ƙaramar hukumar da majalisar ƙwallon ƙafa ta yankin bisa wannan kyakkyawan tsari.
Shine first, you have to respect the time and your coach. That is number one. And second, discipline most important thing. Duk player ɗin da ka ce mai mu haɗa nan ƙarfe 1, to lokacin mu gashi quarter to 1 muna wajen, ko 12:30, ka sa kanka into the football.
Kuma wannan an fara, ba wai ana so a fitan bane, za a ci gaba da yi time to time, insha Allah. So abinda muke bukata nan shine, abinda zai kara encouraging cewa mai wannan abin shine haɗin kai, ya zama to an yi wannan abin lafiya, an gama shi lafiya.
A wannan gwamnatin, ba ƙwallo kawai kaɗai ba, abin da duk ya shafi harkokin wasanni, ciyaman yana da interest a kan shi.
Ya zama cewa duk shekara ana ɗaukan mutum biyu ko mutum ɗaya from each ward, ana sponsor ɗinsu for coaching. Idan aka yi haka, za a taimake mu.
Suna da wahala. So duk inda muka ga mutum yana da sha'awan ƙwallo kuma yana da abin hannun shi, mu approaching din shi, mu ƙara nuna mai yanayin inda ƙwallon yake yanzu. Ƙwallon ya riga ya zama business, amma mutanen mu yanzu, masu kuɗin yanzu, ba su san a haka ba.
Da yake jawabi a madadin masu horaswa, babban kocin Emirate Football Club Bello Muhammad ya gode wa masu shirya gasar tare da roƙon gwamnati da masu ruwa da tsaki da su ƙara tallafawa masu horas da 'yan wasa waɗanda ke aiki tukuru wajen bunƙasa hazaƙa duk da ƙalubalen da suke fuskanta.
Ka kalla coaches ko mutum ɗaya ne mu a ɗauka a kai shi NIS, saboda ƙwallon ya zama sai kana takarda. Duk ƙoƙarin ka baka takarda, ka yi haƙuri, ba za ka matsa gaba ba. Amma idan ka je ka samu wannan kwa, za ka har barazana kake yi kana da kwali.
Shi ma shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na Kaduna ta Arewa Lukman Muhammad ya yi kira ga dukkan masu horaswa da 'yan wasan da za su shiga gasar da su tabbatar da ɗa'a da haɗin kai a duk lokacin gudanar da gasar.
To, a wanda muke so, ni muke roƙon su coaches ɗin su je su koma karatu. Sannan su referees ɗin suna dokokinsu, ka je ka karanta. In ka karanta za ka san abin da ake ciki, amma kai baka karanta ba, shi aiki shi ne na karantawa safe dare.
Za a fara wasan buɗe gasar ne ranar 6 ga watan Yunin 2026, inda ƙungiyar Cosmos da ke Doka za ta kara da Dosa Dynamite FC. Kuma a wasannin za a gudanar da su ne a filayen wasa guda bakwai da suka hada da Ade Field, Nitel Field, Doka Boys, Unguwar Dosa, filin Ministers da filin Malali Jan Ƙasa a duk ranar Asabar da Lahadi. Ƙarshen labarin wasannin kenan, Mubarak Isa, labarin YCMC.